Cikar burina, cikar burina.
Duka nan.
Dan Allah ku yi haƙuri, mijina baya nan ne. Dan Allah ku yi haƙuri.
Mijinki baya nan.
Baya nan ne.
Yanzu zan sa su yi miki layi kin ga wani. Yanzu zan sa su yi miki ɗaɗan.
Ke.
Ɗan zara. Ya an zo da kuɗi aka zo da wannan hatana.
Na kashe ma fa wani a gidan kina cewa wani mijinki ne. O kina nufin wancan da na kashe ba mijinki ba ne? Na fa kashe wanda hannuna fa. O rudewa kike yi kenan. Ko
Rudewa ta yi. Mijinta ya kashe a gabana.
Cari bai mana baki. Wa za ki ringa yawa ne a nan? Nan gurin rudu ne. Kin ga mun kama da burarruka ne kike mana shautin ana. Na sa sai miki ɗaɗana a nan wallahi. Wallahi na sa sai miki shi. Dan zara ga kuɗi bai kamata a zo da wannan ba. Ni yanzu ina zan kai wannan kaya?
Wato mai gida, kana ji ko wannan da kake gani ko ba haka ba ne? Da muka je gidan kawai na ga cewa eh mun samo dirhamin, sai na kalli yanayin ƙirarta, sai na ga cewa ya kamata mu ɗauko ta. Iyayenta ma dole abubuwa su sauka a samu na gulafa iri-iri. Iyayenta akwai kaya.
Wannan wani abu ne na daban, ta ci arziki a matsayinta na ya mace. Wallahi ki ji ki gani, idan kika sake kika tafi kika bar sawayenki, duk dangin ku sai mun karar da su. Tashi ki ban nan gurin. Fita da ita.
Wai Ni ban san ran da imani ya fara shiga cikin zuciyarka ba.
Mun wannan ciki. Wannan wani abu ne na daban, zaka amfana fita da ita can waje, ni ba a gidana ba.
Za ki gane gidan nan in kika fita? Tashi mu je.
Ka can ku.
Tashi da uwar.
Sadaqallahu azim.
Sadakallahu azim.
To masha Allah. Yanzu dai mun samu mun kammala na yau, saboda in ka duba lokaci, lokaci ya tafi.
Haka ne, sannu da ƙoƙari, ina godiya.
A'a haba. Haba kai kuwa. Ya da godiya haka? Bayan ni na yi abin da na saba yi kullum.
Rabi, sannu da zuwa.
San da dawa, Abba.
Ko kuma sanin ku da aiki. Na tafi ran ne? Ba da sa'a.
To sai mu yi addu'a ba.
A ke dai ki yi mana addu'a.
A'a, kai dai kai za ka yi mana addu'a yau.
Shikenan. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin.
Alhamdulillah.
Zuciyata na bugu in na ganki, ko dare ne ai da rana na ganki, juyo dan na ganki, mi aure mu zauna yarinyar Hausawa.
Kai Asad, ya da kallo haka? Kamar baka taɓa gani na ba.
Ba za ki gane ba ne, kullum idan ina kallon ki, kina ɗebe min kewan mahaifina ne.
Ko dare ne ai da rana na ganki.
Amma shigowanki rayuwata sai kika kasance min tamkar madadinsa.
Allah sarki. Allah ya ji kansa ya sa aljanna ce makomarsa.
Ina godiya sosai fa Kadimullah mai babban suna. Amma da dukkan alamu, na ga alamun za ki tashi baki min tunatarwar da kika saba yi min a kullum ba.
To shikenan. Tunda kana buƙata, za a yi kamar yadda kake buƙata.
Alhamdulillah, har na ji daɗi a raina.
Hausawa.
Wannan tunatarwa ce. Kamar yadda yawancinmu muna aikata laifi wanda ba mu ma san mun aikata shi ba. To yau akan haka za mu yi tunatarwa. Misali na farko shine wata mata ta zo ta shiga gaban taxi, alhalin kuma babu kowa a bayan mota. Sannan na biyu, wani mutumi ya zo ya wuce ta jikin masallaci ya ga ana sallah, amma bai tsaya ya yi sallah ba.
Uwa guje mashari.
Sannan na uku, wani ya zo ya wuce ya samu wani ya masa sallama, amma sun bai amsa masa sallama ba. Abin da nake so mutane su gane, matan da ta shiga taxi da na gaya maka, ashe mijinta ne direba. Sannan na biyunsu, wanda ya zo ya samu ana sallah ya zo ya wuce bai sallan ba bayan kuma kowa ya gan shi, ashe shi ya riga ya yi sallan nashi ma tun kafin ya iso wajen. Sannan na ukun da nake gaya maka, an mai sallama bai amsa ba, ashe shi kurma ne. Don haka, kar ka yarda da dukkan wani abin da ƙwaƙwalwarka ta kimtsa maka shi. Ka zama mai wa mutane uzuri. Sannan wani mutumi daga cikin salihan magabata ya ce, da zai ga giya tana ɗiga a gemun wani, to zai ce zuba masa akai. Sannan zai ga wani ya hau kan dutse, yana cewa ni ne Ubangijinku. To da zai yi zaton cewa shi wannan mutumin da ya hau saman dutse Alƙur'ani yake karantawa. Shehun Malami Ibn Qayyim yana cewa zai yi wuya ka gane niyyarka balantana kuma ta wasu. Don haka lokaci ya yi da za mu daina amfani da namu mahangar wajen yanke ma juna hukunci.
Shi ne jin daɗi. Cikar burina.
Don haka mu bar Allah shi ne mafificin yanke hukunci, yanke hukuncinsa da kansa.
Burina, cikar
Gaskiya Kadimullah, ina godiya marar misaltuwa a gare ki saboda irin tunatarwar da kike a gare ni. Allah Ubangiji ya amintar da ruhin.
Amin ya Allah Asad.
Sannan ina roƙon Allah ya tsarkake zuciyarmu kuma ya haska tunaninmu. Sannan ya kawar da damuwarmu kuma ya yafa zunubanmu. Kuma ya karɓi ibadanmu, ya kyautata ƙarshenmu, ya haskaka kabarinmu. Sannan kuma Allah ya sa aljanna ne makomanmu da iyalanmu baki ɗaya.
Amin amin don isar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alƙur'ani izu 60.
Assalamu alaikum. Sannu da dawowa. Na eh, bismillahirrahmanirrahim.
Masha Allah.
Ga ruwan sanyi.
Yawwa.
Na lura kusan kashi 85 ko 90 cikin 100 na halayena duk kin ɗauke su kuma kin zauna a kansu kina tafiyar da su. Na ji daɗi ƙwarai.
Alhaji kenan baka gajiya da zolaya. Shi ma ruwan har sai an masa santi?
Wani santi? Ai ba santi a wannan. Gaskiya na faɗa. Wai shin ina yaran nan suke?
Ok, na ɗan aike su ne.
Amma ya kamata a ce ko a ina suke su gaggauta dawowa gida. Kin san ba na so a ce yaran nan suna nisa da gida, musamman halin da ake ciki yanzu.
Gaskiya ne, to bari dai in kira wayan sai in je inda suka yi aure suka tare.
Ya kamata.
Gashi kuma kin manta da Ƙur'anin a can.
Kar ka damu, idan ka tafi zan je in ɗauka.
Ok, to ba damuwa. Yanzu dai rufe idonki.
Na rufe ido na? To shikenan.
Gashi buɗe.
Hai, masha Allah, masha Allah kai. Gaskiya na gode sosai sosai Asad. Gaskiya Asad, zuwa yanzu na kasance cikin farin ciki da annashuwa. Ina mamakin ta ya aka yi kasancewa ga irin abin da nake so ga kuma wanda ba na so.
Idan har ba zan iya bambance abin da kike so da wanda baki so ba, lallai tarayya ta da ke ba ta da amfani ko kaɗan.
Gaskiya Asad, ina alfahari da kai kasancewarka a cikin rayuwata. Fata na shine Allah Ubangiji ya ƙara danƙon amintaka ta ni da kai.
Amin, na gode. Yanzu kin ga ki shiga daga cikin gida. Ga Abba ya dawo kai jiki shiru. Kin ga na tabbata ba zai ji daɗin hakan ba.
Shikenan Asad, zan tafi ne saboda umarninka. Amma ina so ka sani cewa shi da abbanmu ko daidai da rana ɗaya ban taɓa ganin canji ko alamun ƙinka a tare da shi ba.
To shikenan yanzu na ji. Yanzu ki je ki ɗauki Ƙur'anin, ni kuma sai ki shiga da ciki, ni kuma zan wuce.
To shikenan, bari an taka maka cikin.
Mi aure mu zauna yarinyar Hausa.
Na samu na ajiye kofin.
Ni ba ki ga na canza wajen zama ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu Abba.
Yawwa. Kin dawo?
Sannu Ami.
Yawwa, sannu, kin shigo.
Har ya tafi ne?
Ya tafi Abba.
Wannan kunya naki. Kai. Har da mu ma?
Ami.
Na'am.
Wurin shi kicin da na ji kamar yana kauri, kamar ɗora wani abu a cikin kicin.
Eh to, amma ba komai ba ne, ruwa ne ma kawai na ɗora.
Zuciyata na bugu in na ganki, ko dare ne ai da rana na ganki. Juyo dan na ganki, mi aure mu zauna yarinyar Hausawa.
Kai. Ban san ta yaya zan iya misalta son da nake miki a cikin zuciyata ba. A kullum son ki ƙara ruwa yake a cikin zuciyata. Ina roƙon Allah, Allah kar ya kawo dalilin da zai sa wani abu ya shiga tsakaninmu da ke. Dan ban taɓa tunanin zan iya rayuwa babu ke ba. Allah.
Yawwa Abba. Eh, Asad ne kafin ya tafi ya man kyautar sarƙa.
A to shikenan, ki ce Asad ya fanshi Alhaji.
A'a Hajiya. Tashi daban, tawa daban. Ai ƴata ce. Kuma tawan musamman na sa aka zana man ita don bata. To kin ga kuma ko da aka ɗauke ta ba na cire tsammanin zanganta don in bata. Nashin dai da ya kawo, Allah ya mashi albarka. Je ki amfani da shi.
Haka ne Alhaji, amma ni dai idan za ka bi ta tawa, da mun daina maganar neman sarƙar nan gaskiya.
To saboda wani dalili, yanzu bin haƙƙin namu kuma shine zai zama wani abu daban? A'a. Imagine.
A'a Alhaji. To yanzu dan Allah so kake mu bi gida-gida muna neman sarƙar ne?
Kinga, amma dole a yi bincike don a gano wanda ya barazana da rayuwarmu. Ai ka bi haƙƙinka wajibi ne makaman inda Allah ya tsara. Samu ne ko a dace ko ba a dace wannan kuma yana hannun Allah, amma wajibi ne in bi haƙƙina.
Shi kansa, ina ganin da za ka bar wa Allah da zai fi. Ina ga Allah shi zai saka maka.
Hajiya kenan. Ai na san da haka. Amma zan yi iya ƙoƙari na. In ban samu ba, na bar ma Allah. Amma dai ya ce ya tashi a nema. Ko ba shi faɗa haka ba?
Kai Alhaji, ba za ka bar maganan ba kenan?
Gashi Abba. Kuma ka ganta Abba, irin wacce ka siyo min ce.
Ya dai Alhaji, me yake faruwa haka? Na ga duk yanayinka ya canza.
Ke, Kadamilla, a ina kika samu sarƙar nan? Wai baki?
Wani abu ne kuma Alhaji?
Ke Fatima, wannan sarƙan shine wanda Asas ya baki?
Eh, shine.
Shine da wannan ku? To ki kira shi ki ce ina son ganin shi. Gobe goben nan ki ce so same ni.
Insha Allah zan sanar da shi.
Kin ji abin da za mu ji? Ki sanar da shi fa.
Akwai matsala ne Alhaji?
Babu komai. Me kika gani?
Haba Alhaji, na ga duk yanayinka ya sauya ne ba kamar yadda kake ɗazu ba.
Amin.
Na'am Kadamalla.
Ke faruwa ne?
Wallahi ban sani ba.
Cikar burina, cikar burina.
Me kake son sanar da ni ne, Asad?
Tabbas abin da ka ji na faɗa maka haka abin yake. Ya dai, akwai damuwa ne ka sanar da ni ko akwai wanda ka yi ma alƙawarinsa ne?
Babu, amma ka kuka da kanka, sannan duk abin da ya biyo baya, babu ni a ciki.
Ban gane me kake nufi ba, please ka fahimtar da ni.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba, to idan ma ka samu albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar